Tashar ta kamfanin dakon wutar lantarki na Najeriya da ke garin birnin Kebbi ita ce ke tura wuta a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara da ma jamhuriyar Nijar. Ta kama da wuta ne ranar Alhamis da misalin ƙarfe 11:30 na dare, lokacin da 'yan Najeriya ke fatar dawar wutar lantarki da ta yi batan dabo bayan durƙushewar na'urorin samar da wutar lantarki na ƙasa. Faruwar wannan lamarin dai ya jefa rayukan jama'a, musamman mazauna yankin da tashar take, cikin ruɗu da tashin hankali, kamar yadda wasu suka bayyana.
Sunana Alhassan daga nan bayan Nefa. To, gaskiya jiya lallai mun ga tashin hankali gaskiya, dan zan kira shi da tashin hankali saboda ba mu taba ganin irin shi ba gaskiya. Wuta ta fara sparking ne tana malmaɗi, kawai sai muka ji tashin bomb ɗin Nefat. Ko da muka fito to kawai sai muka ga wuta ta hargitse, me ake cewa, tana ta walƙiya, tana bori, tana ƙara kalolin wuta ga sunan daban-daban har wanda ba mu taɓa gani ba muna ta gani. To ko da muka koma sai ga uwayen mu su ma sun hito da gudu, wasu ga sunan komai ya haiba su da abin ya ba su tsoro sosai. To amma tun da mun ga wutar tana da ƙarfi, su hito waje a yi tsaye a gani in abin da ya kamata a yi gaba na a yi gaba, saboda wutar ta daɗe tana ci. Aƙalla ina ganin har kusan 3n dare ana kashe wutar nan bata mutu ba, hatta da ruwan saman da suka ta tahowa ba su kashe wannan wutar ba.
In ka ce tashi hankali, kamar understatement ne, saboda duk duniya duk da ya taɓa gani ba ka tashi hankali ba, saboda iyali na gaba ɗaya ma ba mu san mu je gaba ne ko mu je mu aza ko an tashi alkiyama. Ka gane, mu aza ko an tashi alkiyama, amma abun da sauƙi dai da baya dai abun mu samu. Ba ni iya ce ma ga abun da ya faru saboda abun ya wuce wuri. Duk wurin ga is covered with lightning and radiation.
Wannan lamarin da ya ƙara daƙile fata wadda 'yan Najeriya suke da ita ta samun dawar wutar lantarki, wadda tuni ake fama da rashin ta tun kafin durƙushewar na'urar samar da wutar lantarkin na ƙasa.
Sunana Shehu Malami, nan bayan NEPA transmission. Gaskiya muna cikin mawuyacin hali na taɓarɓarewar harkar wuta. Kullum wutan mu dropping take, in yau ka gane ta lahiya lau, gobe babu ta lahiya lau, jibi lahiya lau, kuma cikin ma ana baka awa guda ko awa 2. Duk da haka nan wata ko borehole ba ta tasowa.
Kawo zuwa haɗa wannan rahoto dai, mahukunta a wannan tashar ta wutar lantarki da ke garin birnin Kebbi ba su ce komai ba akan wannan lamarin. Sai dai mutanen da lamarin kan iya shafuwa sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kawo musu ɗauki. Zaidu Bala Kofa Sabuwa, shugaban ƙungiyar Murya Talaka a Najeriya, na cikin masu wannan kiran.
Ana sa ran za a ɗauki dogon lokaci an ka samu irin wannan matsala ba a samu wuta ba. To kaga abin tashin hankali na gare mu sosai. Ya samu ya kira ga ita gwamnati tarayya, ita adda hakkin wannan abu, na cewa da Allah a yi tsaye a yi gaggawar gyara wannan abu. Saboda kaga wuri na mai daɗaɗɗe wanda ba a taɓa ganin irin hakan gaba. Saboda nan dai kusan duk ɗan shekara 50 da annan cikin garin birnin Kebbi bai san sanda an kai wannan wuri ba.
Yanzu dai jama'ar jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara da ma jamhuriyar Nijar, duk da yake Najeriya ta janye baiwa jamhuriyar Nijar wuta saboda takunkumin da ECOWAS ta kakaba mata, akwai yiwuwar za su ɗauki tsawon lokaci kafin samun dawar wutar lantarki saboda wannan lamarin. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
Dandazon mutane da suka hada da maza da mata da matasa har ma da ɗaliban makarantun boko ne suka hallara a harabar reshen ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato CEDEAO a wannan Laraba 8 ga watan Nuwamba a bisa gayyatar wasu ƙungiyoyin fararen hula. Suna masu furta kalamai irin na nuna fusata akan matakin da shugabannin yankin suka ɗauka a matsayin na larabtar da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar, a bisa la'akari da yadda abin ya shafi talakawa waɗanda a kulliyomin rayuwa ke ƙara tsanani.
Sunana Madam Noma Hafsatu Inusa. Takunkumin da an ka ɗora muna, takunkumi ne wanda ba a taɓa gani ba cikin iskan duniya. Takunkumin da ya kai ɗiyanmu da jariranmu da matanmu masu ciki ba su iya samun magani a asibiti ko da kuɗinsu. Takunkumin da ya kai ajiyar da ka kai banki yau baka mallakinta. Ka dibi ba wuta, ga sabro na cizo, ba magani, mutuwa kenan.
Rufe iyakokin Nijar da ƙasashen Najeriya da jamhuriyar Benin shine mataki mafi tasiri a jerin takunkumin na ECOWAS. Harkokin kasuwanci da zirga-zirga sun matuƙar fuskanci kuma baya. Sabili kenan al'ummomin ƙasashen sai da yawo mazauna Nijar suka shiga wannan tafiya ta neman shayo kan shugabannin yankin su kalli halin da ake ciki da idon rahama.
Sunana Ridwanu Mustapha, wanda aka fi sani da Mai Wada, wanda ni ne mataimakin sakataren ƙungiyar 'yan Najeriya, ma'ana ANCN. Wannan matsalar da Nijar take ciki, Muna roƙo a sauke mana shi tunda nauyi ne wanda mu muna wahala cikin shi. Komai namu ya tsaya, ga boda an kulle muna. Ni na jima ina kaiwa da komowa a hanyar nan ba yau ba ne. Amma ban taba biyo hanya na dan neman samu matsala ba sai a sanadiyan wannan al'amura. An tare ni akan iyaka an mun tambayoyin da ban taba sanin ana mun irin shi ba. Sakamakon Najeriya ta nuna da hannu cikin abin da ake so a yi Nijar na ba daidai ba.
Wannan na wakana ne a wani lokacin da kotun sai da yawo ta ayyana ranar 21 ga watan nan na Nuwamba a matsayin ta zaman sauraron bangarori bayan da mahukuntan Nijar suka shigar da karar ƙungiyar ECOWAS, wace suke zargi da fice gona da iri a takunkumin da ta kakaba wa ƙasar bayan kifar da shugaba Muhammad Bazoum, yayin da ɗaya ɓangare wasu rahotanni suka ayyana cewa ministan tsaron ƙasar Nijar Janar Salifu Modi a yayin ziyarar da ya kai ƙasar Togo a ranar Litinin ɗin da ta gabata ya sanar cewa hukumomin riƙon ƙwarya sun buƙaci shugaba Faure Gnassingbé ya shiga gaba domin duba hanyoyin sulhunta kace na can da ke tsakanin sai yawo da Nijar. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A karon farko Majalisar Dattawan Najeriya ta kira da a kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane. Majalisar Dattawan ta kuma buƙaci ɓangaren zartaswa na gwamnati da su shiga cikin rikicin ta hanyar kiran ƙasashen biyu na Isra'ila da Falastinu da su tsagaita wuta. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Sanata Suleiman Kawu Sumaila ya ɗauki nauyi da shi da wasu sanatoci 28 da suka mara masa baya. Kawu ya tofa albarkacin bakinsa.
Wato abin da muke kallo shine abubuwan da suke faruwa a can a wannan wuri zai iya rikidewa ya zama yaƙin duniya na uku wanda dole ya shafi Najeriya. Muna ganin Najeriya a matsayin ƙasa da ita wannan majalisa tamu ya kamata ita ma a jimuryarta, domin shine matsayin wakilci da muke ciki. Najeriya ta goyi bayan samar da abin da zai kawo dawwammamen zaman lafiya, wato ƙasa biyu kowanne ya zamana suna da ƙasarsu, a daina shiga cikin ƙasar wasu.
Shi ma ɗaya cikin sanatoci da suka goyi bayan ƙudurin, Sanata Ikira Aliyu Bilbis, yana mai cewa.
Na farko dai dukkan mu 'yan adam muke, kuma ko ba komi a Allah ya halicce mu da cewa ya kamata mu kowa ya samu 'yancin kanshi, domin shi ya yi mu ba wani ɗan adam ya yi mu ba. Kuma irin abubuwan da ke faruwa abin tashin hankali ne wanda kuma duniya ta yi Allah wadai da wannan abin da ke faruwa a yan kwanakin nan. Shine muka gani cewa maimakon mai shiru mu ma ya kamata mai tsokaci mu nuna irin damuwanmu da abin da ke faruwa da yan uwanmu, musamman yadda ake kashe-kashen mata da yara haka kawai ba su je ba sha ba.
A ɓangaren manyan addinan biyu da ake da su a Najeriya, Musulunci da Kiristanci, jami'i a Majalisar Koli ta Shari'a, Aminu Ino Muhammad ya tsokaci cewa.
Majalisar Ɗinkin Duniya tsawon shekaru tun da aka fara wannan rigima sama da shekara 40 ana ta ƙudure-ƙudure na a bawa Falastinawa 'yancin zaman kansu da su ci gashin kansu a matsayin su na al'umma mai zaman kanta, da wannan abin har yanzu bai yi ba. Wannan muke kira cewa a koma ga wannan tsari, a ba kowa haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam don a samu zaman lafiya.
Shi ma sakataren ƙungiyar kan ta Arewa ta Tsakiya, Pastor Simon A.S. Doli, ya ce yana goyon bayan matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka 100%.
Ina ba da goyon baya 100% abin da su majalisar dattawa suka zartar. Gaskiya wannan kashe-kashen da ake yi a Gaza bai cancanta ba, domin yara ne ƙanana da mata ake ta kashewa wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Ba muna goyon bayan cewa abin da Hamas suka ma Isra'ila mai kyau ba ne, amma martanin yana so ya yi yawa. Su duba Allah su muna roka a bar wannan maganan ta kai ga ƙarshe. Muna roƙo Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ruwa ta yi tsaki a gan ƙarshen wannan rigima. Mu ƙungiyoyin addini kuma mu ci gaba da addu'a, mu roƙi Allah ya kawo ƙarshen wannan rigima.
Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙin da ya ɓarke a watan Oktoba, inda ƙungiyar Hamas ta kai hari kan Isra'ila, na nuni da cewa an lalata wuraren ibada 18 da wuraren zama 22,600 da cibiyoyin kiwon lafiya 19 da cibiyoyin ilimi 90, masana'antu 70 da ofisoshin watsa labarai 49. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Da ake ci gaba da yi a yankin Gaza. Rahotanni da ke fitowa daga yankin na nuna cewa dakaru ko kuma 'yan gwagwarmayar ƙasar Falasɗinu sun samu gagarumin nasara a kan su Isra'ilawan, domin sun samu nasarar fasa musu tankokin yaƙi guda biyar da kuma ƙona musu wata mota, wato irin bulldozer nan da ke rusa gidajen Falasɗinawa. Haka zalika dakarun na Banu Isra'ila, ko da mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar ta Banu Isra'ila ya tabbatar da cewa dakarun na tafi a yankin na Gaza na cikin tsaka mai wuya, wato suna fuskantar wani irin barazana da ba su taɓa irin fuskantarsa ba. Sannan ku garzaya shafin Play Store domin ku yi downloading wannan manhajar Ɗanshuwa Soft domin sayan data a cikin farashi mai sauƙi, ko kuma ku duba bio na ku yi clicking a kai, zai kai kusa ku yi installing don samun data a farashi mai rahusa. Sannan bayan sanarwar da ita ma'aikatar tsaro na ƙasar Bani Isra'ila ta fitar, haka zalika masu lura da al'amuran yau da kullum a fannin tsaro, musamman ma a yankin na Gabas ta Tsakiya, na ganin cewa ire-iren asarar rayuka da sojin